Muhimman dalilai guda uku ne suka kai Dauda Kahutu Rarara a ƙasar Indiya a kamfanin da ke ƙera wato silanda ta CNG. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da zuwan shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ƙasar Indiya. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Aisha Humaira, hadima ga shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ta yi ma manema labarai ƙarin bayani dangane da tafiyar da Dauda Kahutu Rarara a ƙasar Indiya. Idan za ku iya tunawa dai, a makon nan ne Dauda Kahutu Rarara ya halarci ƙasar Indiya a Mumbai a wani katafaren kamfani mai ƙera silinda, ma'ana tankunan saka iskan gas na CNG. Tafiyar ta shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara a ƙasar Indiya tana da alaƙa da shirin gwamnatin tarayya wanda take so ta musanya fetur da iskan gas na CNG ga dukkanin ababen hawa. An dai tura mawaƙa ne da 'yan fim na Najeriya a ƙasar Indiya domin su wakilci kowane yankinsu. 'Yan kudu dai suna da wakilai sama da mutum biyar, amma fa a arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ne ya cire tuta, domin kuwa shine ke wakiltar duk wani mai jin Hausa a ƙasar Indiya a wannan shiri na tsarin mayar da mutane kan CNG. Federal gwamnati dai, ko kuma in ce gwamnatin tarayya, ta dukufa akan cewa sai mutane sun dawo amfani da gas na CNG, kasancewar ya fi sauƙin kuɗi. Akan wannan ne aka tura shahararren mawaƙin siyasar domin ya yo bincike, ya tabbatar da idonsa, sannan ya zo ya shaida ma al'umma. Yanzu haka dai shahararren mawaƙin ana kyautata zaton cewa gwamnatin tarayya za ta bashi kwangila na kawo ƙwararru domin koya ma al'umma yadda aka mayar da mota mai aiki da hetur zuwa mai aiki da iskan gas. Sannan kuma ma ana kyautata zaton cewa shine zai yin kwangilar kawo ababen a Najeriya, kasancewar kusancinsa da shugaban ƙasa. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.